Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji. Na janyo fulo na rufe kaina tsananin kunyarsa ya ce, "I am sorry, kar ki fushi da ni, tashi time again." Da ƙyar na tashi na zauna, amma sam bana ɗaga ido bare in iya ƙoƙarin saukowa daga kan gado. Ya taimaka min zuwa toilet, kunya duk ta cika ni, ya ce, "Ga ruwa ki wanka sai ki alwala, sai dai fa ruwan akwai sanyi, ko na karɓo miki wajen su Nana." To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Da sauri na ce, "A'a, ka bar shi kawai." Dariya yayi ya fice. Bayan na idar da sallah na zauna ina shafa mai, duk jikina wani iri yake min kamar ba ma bani da ba gashi a idanuna cike suke da barci. Ina shirin kwanciya ya shigo riƙe da plate hannu, ga kuma wata leda, ya zauna gefe na. "Good morning, my love," ya ce da ni, sannan ya ce, "Zainab, na gode Allah da ya miki albarka kuma ya saka miki da sona a cikin zuciyarki ko da kwatankwacin yadda nake ji game da ke ne. Sagira, I love you. Ga shayi ki sha ko zaki ɗan dama dama." Da hanzari ya ɗauko kofi ya tsiyaya min shayi da bread. "Karɓa ma na zaki sha ba gardama." Na karɓa ina kurɓar ruwan shayin. Biredin ne dai ko gutsura ban yi ba. Ya zauna a ƙasa dab da ni, ƙafata ya zuba min ido ya ce, Ya baki ci biredin ba? Ya ishe ni. Ya girgiza kai. Ba kya dai so dai, gashi bani da kuɗi, ₦50 kaɗai ya rage min. Ya ɗan ja tsaki sannan ya ce, "Ko na sayo miki soyayyen ƙwai ne?" Na ce, "A'a, bar shi kawai, na gode." Shi ma abin rabin kofi na sha, na miƙa masa sauran. Na miƙa masa sauran. "Ki shanye mana ko zaki samu ƙarfin jiki." Kunya ta lulluɓe ni don na san me yake nufi. Ya ishe ni, kai ma ka sha. Ya karɓa yana murmushi da ya daga ganni cike yake da tsananin farin ciki har ya warke daga ciwon da yake damunsa. Ina cikin wani halin Dada ta shigo, na ƙara yi ma kamar ma bacci. Tace, "Haba, na san daman dole ba lafiya ba tunda na ga kin daɗe baki shigo ba, kuma daman tambayar Bashir kafin su fita ya ce min baki ji daɗi ba, wai na dinga kula da ke. To shigowar biyu duk kina bacci." Ta ɗan numfasa sannan tace, "Gaba Sagira, daga ke har Hafsa kun rufa mana asiri, mun rabu da ku lafiya ban kunya ba. Allah ya sa takwarata Rabi ta karɓi ƙafar ku, Allah ya yi muku albarka. Tashi, ga kunun kanwa da farfesun kaji ki ci, za su taimaka miki ƙwari." Kunya ta rufe ni na kasa koda motsi. Dada ta riƙa matsa min, da ƙyar na ƙarya na tashi, amma ba haɗa ido da ita. Ta ciko kwaf da kunu ta miƙo min, ga miyar kaji plain. Na ƙi ci, ina kurɓar kunun kaɗan da kwaɓa fuska. Ban isa ajiyewa Dada zata ce ban ishe ba, dole sai da na shanye kunun na koma cinye naman har da romon. Ai kuwa na ji daɗi sosai. Ta shafe kaina, "Zainabu, kiyi haƙuri ki rungumi aurenki hannu bibbiyu. Kin san dai iyayenki ba za su taɓa zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba, ko bayan rai wata rana zaki yi alfahari da aurenki da Bashir. Ke dai kiyi ƙoƙarin kwantar da mijinki hankali, ki nuna masa hanya madaidaiciya. Zainabu, ko me zaki yi ki riƙa tuna mutuwa, don haka ki tsare kanki, ki nuna wa mijinki so da ƙauna, ki zauna da shi lafiya, ki samu rahamar Allah. Bashir dai ke rainon kanki shi ne sanadiyyar shigarki aljanna, amma fa sai kin yi masa matuƙar biyayya. Na san ba za ki wargaza kyakkyawar tarbiyyar da aka yi miki ba, kuma ba za ki taɓa mance da irin tarbiyyar da Ahmad ya yi miki ba." Kuda Dada ta saka ni na hawaye ya ciko min ido. Tabbas gaskiya Dada ta faɗa, kuma insha Allahu zan tausasa zuciyata na ga na faranta wa mijina da iyayena rai. A hankali na ce, "Kiyi haƙuri Dada, insha Allahu zan masa biyayya, ki taya ni da addu'a." Da tashi Dada tayi tana murmushi tace, "Addu'a kam ina taya ki, daga ke har shi ɗin." Mun daɗe da Dada tana bani shawarwari, sai kusan azahar ta shiga cikin gida. Kusan la'asar ina zaune na kasa taɓuka komai, sai kawai na miƙe zuwa kicin. A yau har gyalen na ɗauko na lulluɓe jikina. Ina shiga Nana tace, "A'a, har kin samu fitowa ne? Yanzu nake shirin shiga duba ki, yaya jikin?" Kunya ta mamaye ni, nace ba abin da ya same ni, daman mura ce take sha min jiki, yanzu kuma na warware. Sai kawai na tattara kwanukan na fara yin. Nana da Dada suna cewa na bari Rabi zata zo tayi, amma na share na cigaba da abina. Ina ɗaura tukunya Bashir suka shigo karaf.
Karaf idona a kaina ya ce, "Dada, baby fa bata da lafiya kuma kika barta take aiki, ke da nace ki kulan min da ita kafin na dawo." Dada ta riƙa kafa hannu tana cewa, "Ikon Allah." Ta dube ni tace, "Tashi Sagira, yau an nuna min kin fi ni kunya." Tayi bala'in rufe ni, amma da na fi jin kunyar Nana da take tamkar mahaifiya. Tana shiga kicin nayi saurin tashi na nufo sashen mu, na bar su suna surutu. Zama na yi a bakin gado ya tafka tagumi, sai ga Bashir ya shigo da gudu kamar wanda aka koro shi, ya tsuguna gabana tare da dafa gwiwoyinta ya ce, "My love, ya jiki?" Nayi ɗan murmushi na sunkuyar da kai ina wasa da ƴan yatsuna, ya lakuce kumatuna. "You are on baby, nayi yau gona na kasa aiki. Ɗago fuskar ki nuna murmushi mana, mami na tare da mu, kinga gata da tarairaya, na san tayi kusa da mu da ke cikin don tsananin so." Ya haɗa hannayena duka biyu ya riƙe cikin nasa, a hankali ya ce, "My love, look into my airplane." Na daɗe sunkuyar da kaina. Ya sake cewa, "Please baby, ki so ni ko da second ne, zan ji daɗi a raina, hankali na ya kwanta. Na san kina fushi da ni ne na ɓata miki rai ko, kiyi haƙuri." Nayi saurin katse shi don na ga maganar tasa ba zata ƙare ba. "Shikenan, komai ya wuce, baki yi laifi ba. Haƙiƙan kan ni." Yayi murmushin jin daɗi. "Okay, to kina so na?" Na ɗan yi murmushi nima tare da cewa shara fa zan yi. Ya katse ni, "Idan kin gaya min zan yi miki shara har ma da wanke-wanke tunda ba kya jin daɗi." Na ɗaga kai sosai ina kallon sa ya ce, "Yauwa baby small, wato bazaki iya ba, to ni na san maganin ki." Duk wata hanyar da nake bi don kaucewa Bashir ya ci tura, don sarkin naci ne ga fitar rai dole ne sarkin jiki. Idan har ya ce na yi masa dariya na ƙi, to sai ya nemi hanyar da zan sani dariya. Kuma ɓaro-ɓaro yake nuna min soyayyarsa ko a gaban waye. Ni har kunyar Nana nake ji, shiyasa nake ɗari-ɗari shiga gida. Muddin kuwa ya shigo ya same ni a waje su Dada, nan da nan zai nemi hanyar komawa sashen mu. Nan ma dai bana tsira, don biyo ni yake yi ya dame ni da rigingimu kala-kala. Yau ma haka ta kasance, ina taya Dada cuccura kalwa yayi sallama ya shigo saɓe da fatanya a ƙafafan windo da ƴar ƙaramar shara, ƙafar tayi furu-furu duk ya narke, alamar yunwa ta ciyo shi. Ya bani dariya ya ban tausayi. Kusa da Dada ya zauna, ta dube ni tana dariya tace, "Angon nawa, yaya ne?" Ya langaɓa, "Baby, ko babu komai sai tunanin ki da ya hana ni sukuni a gona. Gaskiya babu wacce ta ɗara ki a zuciyata." Ta kwashe da dariya, sai dai wannan ai saƙo kake tura mata a fakaice. Ya dube ni yana kashe min ido, ni kuwa na harare shi ƙasa-ƙasa. Yayi murmushi yana kallo na ya ce, "Dada, ke kaɗai ce a cikin raina, amma don Allah ki daina yin wannan abu mai shegen wari." Zata yi magana Maniru ya shigo yana cewa, "Kamar ka shiga cikin zuciyata, wannan ƴar tsohuwar ta ƙi barin wannan abu mai ni wallahi warin yana tashin zuciyata kamar na amayar da kayan ciki na." Tace, "Ban hanji ba, in kaga dama ka amayar da zuciyarka, wannan damuwarka ce. Na san dai kuɗi cinikin daddawan ne kake rufa maka asiri, kai ke kwashe mana sama da rabi kai fantamawar ka." Yayi dariya, "Ni ne wannan matar, kin fiye min sharri, daga kin nemi ƴan canjin ki sai kin rasa sai kice ni ne." Bashir ya karɓi, "A'a dai, wannan ne tana da gaskiya, dan ba kai kaɗai ba, har ni da kuɗin daddawarta muke ƴan gararan mu in ka kwaso." Dada tace, "Yauwa Bashir, daɗi na da kai faɗin gaskiya, baka son kai, insha Allahu zan kula, wannan sai a hankali." To ya ce to ya nuna min wani raina, amma kuma zan yi murna. Bari ma naje na yi wanka na yi miki kwalliya. Kai dai ka faɗi gaskiya. Ya miƙe yana dariya. Har zan tafi sai ya ce, "Wai ina Nana? Ban ganta ba." Dada ta bashi amsa, "Tana ɗaki, kanta ne yake mata matsa mata da ciwo." Yace, "Wayyo Allah, ya sauƙi." Ya shiga ɗakin ya gaishe, sannan ya ambata ko ta sha magani. Yace a'a, bata sha ba. Da sauri ya fita, cikin ƴan mintuna ya dawo riƙe da magani a hannunsa. Ya dube ni, "Kawo min ruwa baby." Ya shiga ɗakin Nana, na ciki kofi na kai masa da ruwan na samu yana ƙoƙarin ɗaga ta. Nace, "A'a, bari zan iya tashi, ai ciwon bai yi tsanani ba." Ta tashi zaune, ya miƙa mata maganin ta ruwa, ta karɓa ta haɗiye, sai sannu yake mata. Na fita ina dariya, bai san Nana kunyar take ji ba. Dada ta watsa min harara tace, "Wallahi ke dai ban san yaushe zaki waye irin na yaran zamani ba. Ko ƴar kissan jan hankalin nan baki iya ba, a ce mijinki ya dawo daga gona ya yini yana aiki, amma ba zaki tarye shi ki kai masa ruwan sha.
Abinci da ruwan wanka ba, kullum sai an gaya miki yadda zaki. Duba yanzu kina zaune tuntunin ya dawo baki tunanin zuwa kiga yadda ya dawo ba, balle ki kai masa abin haka ma wai kinyi boko kenan kuma kinyi zaman birni irin Abuja. Ki tsaya dai sai na ƙwace miki shi. Na sha bakinta, yanzu ma na bar miki shi. Ta harare ni, don Allah ni tashi ki kai masa abinci, amma ki tabbatar kin wanke hannu da sabulu. Na miƙa ƙafa, bazan wanke ba. Ta taɓa baki, oho ni mijin waye zai ji wari. Dariya na yi na miƙe na nufi randan don wanke hannu. A bakin gado na same shi yana shafa mai, da alama har yayi wanka. Ɗago ya kalle ni, "My love, zo ki shafa min mai." Dariya na yi na ajiye abincin na juya zan fita. Ya maraice, "Haba Sagira, ina zaki je kuma? Kin san na yini ban ganki ba, ina son kulawar ki." Na rantse ina taya tambayan me zan yi masa. Ya girgiza kai, "You are man, cikin gida zaki koma, na san Dada ma koro min ke zata yi don ta san muhimmancin na gare ki, so gara kawai ki zauna ki taya ni cin abincin, kin san yunwa nake ji sosai. Na kuma koma na zauna, na janyo tire na yi masa abincin na miƙa masa. Ya zubawa abincin ido na ɗan wani lokaci sannan ya Nayi amfani da su gun noma can, sai fatan Allah ya ba mu sa'a amfanin gona yayi kyau. Gaskiya Zainab, noma akwai daɗi, ina ma ace jama'a su riƙe maida hankalin su akan noma, sai dai fa akwai wahala da gajiya. Yanzu ma don na fara sabawa ne, amma ba yadda hannu zai wa ƙafa. Na miƙa ciwo kullum, ina ma ace na dawo zan rinƙa hutun tausa daga gare ki, amma gudu na kike yi baby, ko yaushe kina can wajen Dada kina maƙale da ita. Ya ja hanci na, ina mamakin mutumin da suke cewa muna kama da ke alhalin kin fi ni kyau. Allah dai ya sa ki haifa min baby mai kama da ke sak, ai ban san irin ɗimbin farin cikin da zan yi ba, yanzu gani nake yi kamar kin harbu. Ya kwashe da cikin sauri na ɗaga kai, don Allah bana so. Ya kwashe da dariya, daman sai kina so ne, ai ni ina so, ke ba kya so, kuma uncle na so, balle mami. Ya zura min ido, Sagira, na san mami zata fi kowa farin ciki idan ta gan mu tare har da bebin mu. Tashi ne zan fita, nan da nan shima ya miƙe ya kamo ni, "Baby, Allah ya sa magana ta ta tabbata, na san idan kika haihu da ni aƙalla zaki so ni ko don darajar bebin mu." Ya ɗan ɗago hannu yana riƙo, Allah ya sa da gaske ciki ne da ni. Sannan ya kafa min ido, "Baby, you are right, Allah ya sa yara biyu zaki haifan mana." Na sa kuka don tsorata da zancen. Gaskiya ina tsoron haihuwa, musamman idan na tuna a wajen haihuwa na rasa mahaifiyata, sai ina tsoron kar na mutu na bar ƴata da maraici. Ya shiga lallashi na, "I'm sorry my love, amma me yasa ba kya son haihuwa? Don ni ko don ba kya ƙaunata ne, ko kan ganin bani da hali mai kyau ne? Ina son ki gode wa Allah, ki cigaba da taya ni addu'a, sannan ki taya ni murna duk da wani abun da nake yi a da na daina. Kinga ina yi wa kaina addu'a Allah ya shiryar da ni na zama cikakken mutum nagari, ya kuma yafe min zunubai na. Uncle da su Abba ma na yi min, ga taimakon da suke nema min, mami ma tana min addu'a, to kema ina buƙatar addu'ar ki. San a nan sauran karɓar addu'ar da mace tayi wa mijinta. Don Allah ki so ni Sagira, kar kiyi baƙin ciki haihuwa da ni, please ki tausaya min, kinga bani tare da Daddy da mami na, duk kuma a dalilin son ki ne rabu da su, amma duk da haka ba kya ƙaunata. What? Zainab? Hawayensa na ji a bayana wanda ya tabbatar min kuka yake. Take na ji raina ya soso, hawaye suka ciko min, na sa hannu na share, gaba ɗaya ƙunci ya cika min rai, jikina ya mutu. Na sulale na zauna a ƙasar dirshan. Ya tsuguna yana faɗin kalamai masu kwantar da hankali cikin sigar soyayya. Su zauna gidan Hafsat anjima. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Bana son yawo." Nace, "Please ka bar ni, ina da muhimmancin maganar da za mu yi da ita ne, don Allah." Nan ya jawo ni ya kalle ni ya ce, "Ni ba za a yi muhimmiyar maganar da ni ba sai Hafsa ko?" Na maraice ina shagwaɓar da na lura na ja hankali nace, "Ba haka ba ne ba, ka bar ni naje." Ya maƙale ƙafa, "Ki ban amsa tambaya ta kawai shan ban kai gaya miki magana mai muhimmanci ba, wato kina ɓoye min sirrin ki da na." Ganin yadda ya ɗau fuska abin ya ban dariya, saboda cikin iko da gadara yake magana. Lallai na yarda ko da yaya miji yake yana sama da matarsa. Ya ƙara tamkar fuska, "Au, dariya na baki ko?"
Baki ban amsa ta ba. Na girgiza kai. Oh, ba zaki gaya min ba ko? To ina kin gaya min maganar da za ku yi da Hafsa, sai ki je, zaɓi ɗaya ne, ina jiran ki. Na buɗe baki zan roƙe shi ya ce shikenan, ashe ba zuwa awo. Hafsa, ni zan fita, za mu tafi Nur da Uncle, zan sa Dala tayi min gadin ki, in kin fita baya na sai gaya wa Uncle kin fita ba da izini na ba. Ya juya kamar zai fita, na yi saurin kamo shi. Haba ɗan uwa, to shikenan, promise zan gaya maka idan ka dawo, kaji? Wani zaki gaya min ɗin maganar ku da Hafsa ko? Nayi saurin cewa eh. Shi ya ja jalar gashi na. Wato ba zaki iya cewa kina so na ba ke kenan? To na ƙi, bazan ki je ba, na fasa. Jin maganar da zan kuyi da Hafsa ɗin. Na marairaice na shirin yin kuka har hawaye sun ciko lab da ido na. Yayi murmushi, duba to ki ji, amma ki dawo da wuri, good time, kin san kishin ki nake ji, bana ƙaunar kowa ya gane min kyakkyawar fuskar ki. Kin ni tafi sai Allah ya dawo da ki, kuma ban dawo ba shikenan, kin huta tunda ba kya so na. Yana shirin fita Maniru ya shigo sashe na yana cewa tun ɗazu muke jiran ki, kana nan ka tsaya soyayya. Bashir ya amsa, kai dai baka jin kunya ta, ni fa surukin ka ne tunda ina sauran auren ƙanwarka. Ya share zancen ya leƙo ni, ƙanwata mun tafi, Manir me zan siyo miki? Aya. Na gyaɗa kai suka fice. Suna fita na faɗa kan gado sai hawaye, na shiga uku, har kar fa na rashin masoyi a karo na biyu. Allah ka dawo min da mijina lafiya. Sai na ji tamkar na bi shi nace masa I love you inda ya daɗe yana roƙo na. Ɗagawar da zan yi na hange shi tsaye a window yana murmushi. Yanzu kam na san kina so na, sauran kawai Allah ya nuna min radda zan ji da kunne na. Ya juya ya fice. Nayi murmushi, na ji ƙarfin gwiwa, na tashi na fara shiryawa. Sama sama na yi sallama da su Dada cikin ɗoki na fice zuwa gidan Hafsa. Tana miƙe akan tabarma sake cikin ga kamar zai fashe. Sahabi na gani na ya rugo a guje yana mini oyo cikin jagwalgwalan maganganun sa. Na ɗaga shi sama ina juyo shi, daga nan na rungume shi. Kullum yaron daɗa shiga raina yake. Hafsa ta miƙe tana cewa amare kenan, yaya dai matar uncle sai yau? Gaskiya na yi fushi. Na zauna ina kallon ta, na yatsan tumbin na ce yanzu fi sabilillahi yaya kike ji da wannan uban cikin? Ta shafa sannan tace na nauyi mana, duk na ƙagu da mu rabu da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shirin na gaba. Ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.